Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Jarrabi, labarin kukan rayuwa na Abubakar Auyo, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. To Alhaji, mai yasa ba ku zo da wuri ba? Kuma gaskiya duk rashin kunya da son kuɗi na, ina ga wannan alkawari ne da ba zan iya karyawa ba. Akawu ya tashi a fusace. Dama matsiyaci ko a cikin kaskon mai ka tsoma shi, haka za ka fito da shi kandas. Na shirya yi masa 19 ta arziki, in bashi miliyoyin kuɗi, in bashi mota, in sa a rusa masa gidansa, a masa na bulo da bulo na zamani. Calculus ya ji batun miliyan, ya ji batun mota, ya ji batun gida, ya miƙe a tsaye zumbur. Haba Alaji, dawo mana, da ka zo da wannan batun, ai abu mai sauƙi ne reshe ya juye da mujiya. Motar da za a bashi da gidan da za a rushe a gina masa, duk sayar da su zai yi, ya ajiye kuɗin a ma'ajiyarsa. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ranar ɗaurin aure, ƙawayen Ruma Sa'u a cikin gida suna farin ciki. Abokan Habib da 'yan uwa a waje a ƙofar gidan Mamuda Calculus, fuskokinsu cike da farin ciki suna jiran shaidar ɗaurin aure. Habibu yana ta washe baki, amma ga mamakin kowa ba dangin amarya a wajen. Da aka hango Mamuda Calculus daga nesa ya gangaro akan tsohon babur ɗinsa. Ya zo ya bi mutane da kallon mamaki. Malamai, lafiya kuka zo kuka taru a ƙofar gidana? Za ku faɗar mini da gaba ina zaman lafiya. Mutane suka fara kallon kallo tare da mamaki a lokacin da Habib ke can cikin abokansa yana shirin zuwa ya gaishe da Kalkus. Wani dattijo mai wata bujejiyar malam malam ya kawar da shirin da cewa mun zo ne shaida ɗaurin auren Habib ɗan makaranta da Ruma Sa'u. Kalkus ya ɗaga kansa sama kamar mai son tuna wani abu, sa'annan ya sauko da shi ya kalli tsofaffin. Ruma Sa'u dai 'yata ce, amma Habibu ban san shi ba. Ta ɓare da Habibu, ɓarewar da ta yi sanadiyar zautuwarsa. Daga jin haka ya faɗi a sume, numfashinsa ya farfaɗo da ruɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa da baya maganar komai sai ta Ruma Sa'u, wacce ita kuma a gidansu take kata'i da Kalkusu. Baba, na rantse da Allah ko za ka tsine mini ba zan zauna a gidanka ba, ta faɗa tana kuka, sa'annan ta shiga ɗaki ta fara harhaɗa kayanta. Zan kuwa tsine miki. Ta haɗo kayanta, zuciyarta bata tare ta ba, Mama Sadiya bata hana ta ba, ƙawayenta ba su rarrashe ta ba. Kalkus ya sau baki yana kallonta. Baƙin ciki take mini. Bata kula shi ba, ta fita da niyyar zuwa gidan Sabi. Habib mai masoya da yawa, ta tarar da gidan a cike da abokai da 'yan uwansa na ƙauye. Shi kuma yana kwance a tsakar gida, yana ɓaɓatin kiran sunanta. Mamansa durƙushe a gabansa tana kuka. Ta ɗago kai ta kalli Ruma Sa'u da ƙunshin kayanta. Ta je ta tare ta, ta fara magana da ita cikin sanyin murya. Ruma Sa'u, ni ba ni da kowa a garin nan sai ɗana, domin shi nake zaune a garin nan. Ke kina da uwa da uba, ni kuma ni ce komai nasa, shi ne komai nawa. Ki yi haƙuri ki nesance mu, ki je ki bi umarnin babanki. Ta fashe da kuka. Ba zan iya ba mama, ba zan iya rayuwa da kowa ba sai ku. Za ki iya rayuwa ko ba mu. Mama, ki tuno da zamantakewar mu mana. Hawaye ya gangaro kan fuskar Fadila. Zamantakewar ta gini ne a dalilin Habib, yau kuma a dalilinsa na rusa ta. Na roƙe ki ki taimaka ki nisance mu. Ruma Sa'u ta juya zuciyarta na tafasa. Yanayin ya mata zafi, da sassarfa ta ƙarasa gidansu tana ta tunanin abubuwan da za ta yi ta baƙanta wa mahaifinta. An sa ranar aurenta da Mansur sati biyu. Sati biyun da rayuwa ta kasance musu tamkar akan ƙaya. Sati biyun da ba komai a cikinsu sai kuka da baƙin ciki. Sati biyun da Fadila bata zauna lafiya ba, Habib ƙwaƙwalwarsa bata dawo daidai ba, Ruma Sa'u bata bar kuka ba har zuwa ranar da ta fito a makance a ranar ɗaurin auren. Kalkulus ya fito a gida a fusace, ya haɗa gumi kamar wanda ya haɗi kunama, ya ja a kawo gefe guda daga gayyar 'yan ɗaurin aure, ya ba shi labarin halin da ake ciki. Ruma Sa'u ta makance. A kawo ya cire tabaran da ke fuskarsa ya kalli Kalkus sama da ƙasa a raine. Matsalar talakawa kenan, ganganci.
Haba Mamuda, ka san za ta makance, me yasa baka faɗa mini ba? Gashi yanzu ka sa na gayyato manyan mutane a banza. A karo na farko Mamuda ya gayyato nutsuwarsa. A karo na farko ya tuno da ƙaddara a rayuwarsa. Haba Alhaji, rayuwar nan fa ba a hannunmu take ba. Shi yasa wasu abubuwan suke faruwa da mu saɓanin zatonmu. Sa'an nan ba mu da wani mizani ko tunanin auno abin da zai faru da mu a gobe. Alhaji ya girgiza kai kawai, amma yana cikin huruminmu saɓa alkawari ko? Amma mun san yadda za mu juye reshe da mujiya ko? Kamar yadda duk ka iya haka, ina tabbatar maka da cewa ba ƙira ba abin da zai ci gawayi, ka hanzarta dawo mini da dukiyar aurena. Kuma duk wani albishir da na maka ya zama rusasshe, ɗana ba zai auri makauniya ba. Kalkus ya rikice, Alhaji ka rufa mana asiri, wallahi har ƙofar da yarinyar nan take ciki sai da na sa aka ɓalla bisa tsammanin za ka sa min ta zamani. Kalkus ya yankwane bakinsa ya nuno masa haƙorin Makka. Ka duba ka ga yadda na sa aka siyo mini haƙorin Makka na ɓama, saboda na san sirkinka ko baya so dole sai ya je sauke farali. Har na fara jin haushin masu kirana da sunana kai tsaye ba inkiyar Alhaji. Na sa a rusa wani ɓangaren gidana bisa zaton zaka mini na bulo da bulo. Alhaji ya bushe da dariya. Au, Unguli ce za ta koma gidanta na tsamiya Mamuda. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Wannan ya zama karo na farko da Kalkus ya yi nadama a rayuwarsa. Ya rusa alkawari saboda abin duniya. Abin duniyar da bai samu ba. Wannan al'amarin ya sa mutane masu yi wa Habib fatan alkhairi farin ciki. Abokansa na gari da abokan karatunsa da suke zuwa inda yake suna rarrashinsa. Ya kwantar da hankalinsa, komai muƙaddari ne. Ya duba rayuwar ummansa da halin da take ciki. Lokacin da suka samu wannan lamarin, motoci suka zo suka samu Habib a ƙarƙashin bishiyar da yake tsaye yana fareti. Da na fareti Habib, ba sai ka je soja ba, Ruma Sa'u ta makance, an fasa ɗaurin aurenta, ka ga sakayya tun a duniya. Sun ɗauka zai yi farin ciki da jin haka, sai suka ji ya tsaya ya fashe da kuka, kukan farin ciki. Na mata alƙawarin zan rayu da ita a kowane hali, a kowane yanayi. Na so ta da ido, zan ci gaba da santa ko babu ido. Na so ta a sanyi, na so ta a zafi, na so ta da safe, na so ta da maraice. Zan ci gaba da santa har ƙarshen rayuwata. Ku kai ni na ga Ruma Sa'u. Mataccen burinsa ya dawo, hankalinsa ya fara kwanciya, ganin cewa akwai wata dama a gaba. Bayan shekara 10, bayan tarin ƙalubale, komai ya zama tarihi. Burin Fadila ya cika, daɗi ya biyo bayan wahala. Habib ya zama ƙwararren likitan mahaukata. A shekarar farko ta fara aikinsa, saboda yadda ya ƙware wajen bawa masu rangwamen hankali kulawa, ya samu kyaututtuka daga ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi har 14. Saboda tsabar kulawar da yake basu, mutane sun haƙiƙance cewa shi ma ya fara zama irinsu. Wata rana da safe, yana sanye da wandonsa buji da yake sharar ƙasa da riga 'yar shara da maɗaurin wuya samfurin malam buɗa mana littafi. Ya shiga ɓangaren mamansa a cikin ƙaton gidansa, ya gaishe ta, sa'annan ya dawo ɓangarensa suka yi wasa da yaransa biyu. Matarsa ta ɗauko masa jakarsa zuwa wajen aiki, ta masa rakiya har zuwa farfajiyar gida. Ana hawa mota a tafi wajen aiki, shi jaki yake hawa. Ya hau jakinsa ya tafi yana kallonta, ita kuma tana bin sa da murmushi. Ya fita waje mutane suna ta kallonsa, waɗanda gidansu ke makwabta da nasa ba sa shara saboda tsabar yadda bujan wandonsa ke sharar titi. Habib kenan bayan turka-turka rayuwa a ƙarshe ya yi nasara, ya auri Ruma Sa'unsa ya koma karatunsa, yayin da idanuwar Ruma Sa'u suka dawo suna gani. Bayan wani lokaci likitoci sun ce tsawon lokacin da ta ɗauka tana kuka a cikin duhu ya kawo wata ƙaramar yana ta rufe ganinta na ɗan lokaci. Ita ma ta ci gaba da karatunta. A ƙarshe Ruma Sa'u ta zama ma'aikaciyar ɓangaren gwaji a wani asibiti. Kalkus yana ta mamakin yadda aka yi ta zama haka. Har gashi yanzu ta zama gata ga Salihar mahaifiyarta da ba ta taɓa kuka da halinsa ba. Habib yana zuwa ofis ya tarar da wani dattijo yana jiransa. Dattijon ya zube a gabansa yana kuka. Ɗana, don Allah ka taimake ni. Shekaru na 3 da suka wuce na yi ritaya a aiki daga wani asibitin mahaukata, amma saboda ƙazafi da wani abokin aiki na ya mini, ina sama da faɗi da wasu kuɗaɗe. Har yau kuɗin barin aikina bai fito ba, ina cikin wani hali. Habib bai manta da fuskar ba, fuskar da tare za a binne shi da hotonta, fuskar da bakinta ya furta masa mummunan fata, ya shiga tariyar baya na wani al'amari da ya faru da shi.
A rana irin ta yau, lokacin da suka kai babansa asibitin mahaukata, ya tuno lokacin da suka shigo ofishin likitan tare da wani dattijo da yake roƙon a taimaka musu. Dattijon irin waɗannan yaran ba sa zama kowa sai mabarata a kan titi ko tantiran unguwa ko ɓerayen masallaci. A rana irin ta yau wannan tsohon likitan ya jefe shi da mummunar kalma. Yanzu gashi a durƙushe a gabansa yana neman alfarmarsa. Mummunan fatansa bai bibiye shi ba, bai zama ɓeran masallaci ko mabaraci ba. A gefe guda Kalkuls ne ya zare tubaro, wasu 'yan damfara sun zo sun cuce shi, ya kwashe kuɗin sarankatakaf ya basu, har yau ba su dawo ba. Ya tara kuɗi bai ci ba, bai sauke haƙƙin iyali ba, bai kyautata wa 'yan uwa ba, bai yi sadaka ba, bai fitar da zakka ba. An yashe shi. A wani asibiti kuma Alhaji Dan Maliki ne akwai yake ciwon ajali, ‘ya'yansa da jikoki zagaye da shi suna ta laƙana masa kalmar shahada, amma ya kasa furtawa, sai cewa yake, Allah ka ɗauki raina ina cin ɗan wake. Kalmar shahada da bai furta ba, ɗan waken da bai ci ba, a ƙarshe ya mushe yana ambatansa. To masu sauraro, a nan littafin Jarrabi labarin kukan rayuwa na Abubakar Auyo ya zo ƙarshe. Muna fatan duk abubuwan da aka ji na alkhairi za a yi amfani da su, wanda aka ji akasin haka za mu yi ƙoƙari mu guje musu. Insha Allahu a shiri na gaba za ku ji mu a cikin wani sabon littafi da za mu saka muku. A madadin shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, sai kuma wadda ta tata shirin Maryam Muhammad Usman. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya a tambayi fuska yaraye. Jama'a kuka nake yi, idaniya tana zuba. Labarin zuciya a tambayi fuska yaraye. Jama'a kuka nake yi, idaniya tana zuba. Na yi hamdala Allah sarki, na roƙe ka ka fidda ni. Ka fidda ni hali na kunci, rayuwata ta yamuni. Gani da jariri a hannu, ya ilahi ka san da ni. Idanuwa na babu barci, ko yaushe sai kuka nake. Labarin zuciya a tambayi fuska. Yaraye. Jama'a kuka nake, idaniya tana zuba. Abinci babu mai so ya bani a rayuwa, wai ya zane ni. Idanuwa na sun makanta, ga makauniya ya za ta yi. Ko ina na je babu hutu, wai ya zan yi in samu sanyi. Soyayya ce duk da jami'i, gashi yanzu kuka nake. Labarin zuciya a tambayi fuska. Yaraye. Jama'a kuka nake, idaniya tana zuba.
Tarbiya da mai sanya baya har abada yana tare da ke. Ko makanta ko a gulma mai sanki na tare da ke. Waiwayo ke dubi gefe gane gaban ki kusa da ke. Idanuwa suna hawaye na tausayin ki a yabona.
Labarin zuciya a tambayi fuska. Yaraye. Jama'a kuka nake, idaniya tana zuba. Labarin zuciya a tambayi fuska. Yaraye. Jama'a kuka nake, idaniya.
San kina da mauta raina kike so na bar miki. Kullum ke ce a raina soyayya ta gida zamo jiki. Wai me kike so zo ki furta komai kike so zan bar miki. Asalin soyayya gaskiya shi ne yake yi a bayyabo.
Labarin zuciya a tambayi fuska yaraye. Jama'a kuka nake idaniya tana zuba. Mene za ka bani komai ka ganna ciki Allah ya ni. Ka nuna min so na gaskiya kai ma Allah ya yi masauyi. Kai haƙuri je ka abin ka Allah tabara zai mun sauyi. Allah ya san da ni